Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, muna roƙon idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Sannan kuma muna roƙo idan ka kalla wannan bidiyo namu ya burge ka, ko kika kalla wannan bidiyo namu ya burge ki, da ki danna mana alamar like. To, bidiyon kai tsaye. Insha Allahu yau za mu yi magana ne akan wasu sinadarai da zaki amfani da su wanda in kika haɗa zaki maganin gyaran nono da su. Wannan sinadarai kenan, wanda ba ma iya na gyaran nono ba, har hips in kina so, in kika yi amfani da wannan sinadari zaki ga ya miki. Kuma sinadari ne da yake da matuƙar tasiri, wanda in muka faɗa abubuwan za ki ga kin sassan sa, amma kuma baki san yadda zaki amfani da su a wannan matsalolin ba. Yanda ko zaki, idan kina so ki haɗa wannan sinadari, zaki nemi namijin goron ki. Zaki iya neman namijin goron ki kamar guda uku. Idan kika nemi namijin goron ki kamar guda uku, sai ki nemi, akwai wani mai da ake ce mar shea butter da turanci, shea butter da Hausa kuma ana ce mar man kaɗanya. Na san mata da yawa sun san man kaɗanya, suna amfani da shi a matsaloli daban-daban, amma ba su san yadda za su sarrafa shi a wannan matsala ɗin ba. Kin ga ga wani bidiyo yadda zaki amfani da man kaɗanya ki magance wannan matsala ɗin. Idan kika samu man kaɗanyan ki, kika samu namijin goro, sai ki nemi man zaitun. Abubuwa ukun nan su zaki amfani da su ki magance wannan matsala ɗin. Yanda kuwa zaki shine, idan kika samu namijin goron ki, kika feffere bayan shi, kika ɓare ɓawon nan nashi, sai ki yanyanka shi. In kika yanyanka shi, zaki iya dake shi ya zama gari, amma dai garin shi dai ake so. Da yanda zaki mar da ya zama gari kin san yanda zaki, amma garin shi ake so kamar cokali ɗaya. Idan kika samu garin shi kamar cokali ɗaya, sai ki samu kwano ki zuba. Idan kika zuba, sai ki nemi a man kaɗanya, shi ma sai ki ɗebi kamar cokali 2 man kaɗanya. Idan kika ɗebi man kaɗanya cokali 2, sai ki zuba a cikin wannan garin namijin goron. Idan kika zuba, sai ki nemi man zaitun ɗin ki cokali 1, shi kuma sai ki zuba. Idan kika zuba, sai ki gauraya shi, ki gauraya sosai, ki gauraya ya gauraya sosai. Idan ya gauraya sosai, haɗin ki ya haɗu. Sai yanda ake amfani da shi. Yanda ake amfani da shi, shi ma na shafawa ne. Idan kika ɗauka, sai kina shashafawa a in a misali a breast kike so ki amfani da shi, sai kina shashafa, amma ana so a avoiding kan saboda yanayin zafin abubuwa, kuma akwai dai complication da ake gudun shi yasa ake so a avoiding ɗin kan. Ma'ana complication, abin da zai iya biyo baya wanda ba a so kenan. Sai ki shashafa, kina shashafa. Idan kika shashafa, sai ki bashi kamar minti 15 zuwa 20. Idan kika bashi minti 15 zuwa 20, sai ki, amma dai ana so ki kamar minti 3 kina shafa, kamar massaging kike, massaging kamar tausa ake cewa, ko kuma yanda dai zai zama da ya shiga jikinki sosai. Idan kika shafa, sai ki bashi kamar minti 20. Idan yayi kamar minti 20, sai ki samu ruwan ɗumi sai ki wanke. Idan kika wanke, sai ki samu man zaitun sai ki shafa. To da yardan Allah, in dai kin yi wannan sinadarin, za ki ga kina samun canji sosai. Ba wai a breast ba ma, a hips ma in zaki haka zaki shashafa shi. Idan ya waɗannan mintuna ɗin, sai ki wanke. Wanda in dai kina amfani da wannan, zaki ga ba ki samun matsaloli irin wannan wanda zaki ta fama da magani, kin yi bai ba, kin yi bai ba. To insha Allah in dai kin yi amfani da wannan hanya ɗin, so zaki ga kin samu wannan matsala ɗin kin kau da ita. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.